Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa, kashi na 9. A hankali Ramadan da ke bakin ƙofar ya ci gaba da tako tsaftataccen marbles ɗin falon, don ya cire takalmansa tun daga kwaridon da ya raba falon farko da wannan falon. Sai safa baka kawai a kafarsa, idanunsa akan kakannin nasa. Tafiya yake daidai da hurowa iska hadarin da ke kaɗa labulayen falon tare da walƙiya, kamar yana tafiya a saman kaɗawar tata. Har ya ƙaraso gaban Bafi bisu iya motsi ba, ya durƙusa akan gwiwoyinsa tare da sauke jakar kafaɗarsa. Ya kai hannu kansa a hankali ya baya da hular. Nutsatsiyar fuskarsa mai cike da kwarjini da haiba ta bayyana. A hakan ma bai iya duban su ba, da har yanzu idanunsa sakaye suke da baƙin gilashi mai nuna bulo. Maimakon ya zare shi sai ya matsa ya ɗora kanshi akan cinyar Bafi, yana sakin wasu tagwayen ajiyar zuciya tare da limshe idanunsa masu nauyi da fargaba. A ɓangaren fama, yau tare yake da Gimbiya Su'ada ɗan girkinta ne. Tsananin gajiyar da ke tare da shi ta kaiwa da komowa da ya yau kashi-kashi, ya sa shi yin wanka da ruwa mai ɗumi da taimakon Gimbiya Su'ada. Fitowarsu kenan daga toilet ɗin tana tsane masa jiki da ɗan ƙaramin towel, ya kai dubansa ga labulen wundan da aka ƙawata adon bedroom ɗin nasu da shi. Yanda iska ke kaɗa su abin sha'awa ga mai kallo. Ya yi ajiyar zuciya ɗan sauke ba tare da ya ɗauke kansa daga jikin labulayen ba, ya fara magana a hankali. Da a ce Bafi zai yarda da ya bar maganar nan ta takara. Sabida na tabbata abin da ya so faruwa a yau yana da alaƙa da wannan siyasa da bana hango wani amfaninta a gare mu ko kaɗan. Wani irin buga ƙirjin Gimbiya Su'ada yayi, domin ba ƙaramin ƙwallafa rai da ƙara jin alfahari take ba, a kan batun fitowar takarar tilan ɗanta namiji da Bafi ya kwaɗaita musu tun daren jiya. Za ta iya cewa duk farin cikinta na yau da murmushinta yana da alaƙa ne da hakan kai tsaye. Idan ko mijin nata ya ci gaba da nuna adawarsa akan hakan, ko kokwanto ba ta yi, lallai tana cikin ɗimbin rashin nasara kenan. Don kuwa Bafi zai iya sauraron sa akan hujjojinsa idan har ya same shi da batun. Su'ada kin yi shiru, Fa ya faɗa cikin katse mata dogon tunanin da ta faɗa. Ta ƙaƙaro murmushi tana kaiwa zaune a gefensa. Maɓallar rigar baccinsa da ke ajiye a gefe take ɓallewa bayan ta ɗauko ta a hannunta. Ba shiru ne ba daɗin Ramadan. Ni ma ina wani tunani ne game da maganarka. Tabbas zancenka gaskiya ne, don ni kaina har na fara jin tsoro. Idan har za a iya kaiwa Bafi hari irin wannan akan wannan batu, shi kuma Ramadan da zai tsaya takarar ya za ta kasance kenan. Abin da nake hangowa kenan Su'ada. An illata mana yaro a baya ba tare da mulki ba, har ta kai ya nisance mu a yanzu, saboda taban da aka bar mana a zukata ya kasa barin zuciyarsa. Ina ga yanzu da ake son ɗora masa nauyin abin da ya girmi shekarunsa. Su ma da suke manya masu shekaru ba su tsira ba, balle shi da dududu shekarunsa 35. Ko a tarihi babu wani shugaban ƙasa a wannan ƙasar ta Naya da aka taɓa yi mai ƙarancin shekarunsa fa. Ƙarancin shekarunsa ba su ne damuwar ba da Ramadan. Don ko ba komai, an zo da wani sauyi ne da al'ummar ƙasar Naya za su yi farin ciki da shi. Mun cancanci mu damu da gudun abin da zai je ya dawo. Sannan kuma ta wani ɓangaren, yana da kyau mu yi duba ga talakawa masu buƙatar irin Ramadan ɗin a yanzu. Domin da gaske ƙasar Naya irin Ramadan take buƙata da shekarunsa. Ba dan shugabannin baya sun gaza ba. A'a, su ma sun taka irin tasu rawa kuma mun ji daɗin ƙoƙarinsu da yaba musu. Don mulki abu ne ba na wasa ba. Wanda ke gefe bai isa sanin wahalarsa ba sam, don shi daɗin kawai yake hangen mai yinsa na ciki. Sai dai abin da ba mu sani ba, wahalarsa ita ce kaso 99. Kaso 1 ne kacal jin daɗi ga ma'abota mulki. Allah dai ya saka shugabanninmu da alkhairi, ya yafe musu kurakuransu, ya riko da hannayensu. Allah kuma ya ba su ikon sauke nauyin al'umma da ke kansu. Numfashi ya sake saukewa da faɗin to amin ya rabbi, amma duk da haka ina jin tsoro Su'ada. Kar ka ji tsoro daɗin Ramadan, addu'a kawai za mu da kufa yi, tare da tunanin ta hanyar da za mu maido da Ramadan gida a yanzu ba tare da mun sake ɗora babu wani nauyin ba. Eh, ke ma kuma kin yi batu na hankali. In ko haka ne bara ma na leƙa baffin, dan na manta ma ban sanar masa da batun fidda komai na zakkar yau ba. Domin wuni cikin rashin kwanciyar hankali ba a fitar kamar yadda aka saba ba. Miƙewa ta tsaye tana taimaka masa ya saka jallabiyar safara bayan ta ajiye masa rigar baccin a gefe, dan ta san ba zai je ɓangaren mahaifansa da kayan barci ba. Haka al'adarsa da girmamawa ga mahaifan nasa take tun ba yau ba. Turare ta ɗan fesa masa sannan ya fice. Gimbiya Su'ada ta sauke wani nan nauyin numfashi, a ƙasar ranta tana gode wa Allah da ya kasance yau girkinta ne, har ta ji batun nan ta yi wa tufka hanci da wuri. Ta ya za ta amince magana nan ta koma ciki bayan ta fito? Da farko bata kima a ce shi Bashir ɗin ne da kansa ya hau shugaban ƙasar ba, don ko ba komai darajar ta za ta ƙaru. Ta fito daga gidan mulki mafi daraja da kima, ga ta tana aure a gidan dukiya sahun farko a ƙasar Naya da ma yankin Afirka baki ɗaya. A ƙarshe a kira ta First Lady. Lallai da ta amsa sunanta na Sarauniya Su'ada, ba Gimbiya Su'ada ba. Amma ko a haka ma ba komai, don samuwar mulkin ga gudan jininta wani abu ne mai girma da za a yi karnuka da zamanai da ba zai mantu ba. Sannan dole ne a kira ta da uwar shugaban ƙasar Naya. Da haka ita ce da kanta za ta zaɓa masa matar aure daidai da ra'ayinta.
A wannan karan ba za ta sake sakaci irin na farko ba akan matar da Ramadan zai aura. Tirsfaye tare da ƙoƙarin haɗiye sauran sallamarsa a maƙoshi, duk da ta kusan gama fitowa a harshensa. Ba komai ya ja haka ba sai tozali da ya da gudan jininsa zaune a gaban Baffi da Anne. Gaba ɗaya fuskar tsofaffin nan babu alamun fara'a, yayin da Ramadan ɗin ya ƙasa da kansa yana magana a kausashe mai cike da ɗaukar alwashi. Kai tsaye ya fahimci kausasa harshen nasa na da alaƙa da abin da ya so samun Baffin a yau. Sarai ya sani ba sai an faɗa ba, ɗansa Ramadan mutum ne mai zafin zuciya ainin. Abu kaɗan ke fusata shi ya hargitse kamar bai taɓa sanin wani abu shi sauƙin kai ba. Amma idan ka kalle shi a fuska ba za ka taɓa ɗauka ma yana magana mai alaƙa da masifa ba. Saboda fuskar mutane masu haƙuri da rashin son hayaniya gare shi. Wasu lokutan idan ya abu da mutanen da ba su san ainihinsa ba, sukan ce ba shi ba ne. Da a zaton su ko yatsa aka sa Ramadan a baki ba zai tauna ba, saboda haƙurinsa da rashin son magana. Girman kai ne dai kam kowa na masa kallon mai shi kai tsaye, ko da sau ɗaya ka fara ganinsa kuwa. Sai dai su duk sun san ba haka ba ne. Ramadan bauɗaɗɗen mutum ne mai zafi da tsananin ɗaukar kai, wato girman kai in ji Hausawa. Tabbas bai da yawan magana, ba dan yana muskili ba. Tsabar jin kai ne kawai ke hana shi magana a lokuta da dama, ko da a ce ya dace ya yi ɗin. Tabbas a nan ɓangaren ya biyo mahaifiyarsa ƙwarai da gaske, dan sai ma a ce ya ɗara ta izza da jin mulki a cikin jininsa fiye da ita da aka haifa a gidan mulkin. Sai dai kuma ta wani ɓangaren yana da wasu halaye kishiyar waɗancan, da zama da shi ne kawai zai iya fiddo ma da wanda ya san shi da waɗancan ɗin su. Ramadan! Ba ya faɗa cikin wata irin murya mai kaushi-kaushi da ɗaci. Dan haka kawai da ya tuna yadda suka dinga bin Ramadan akan ya haƙuri ya manta komai ya dawo ƙasar Naya, amma ya nuna ba zai ji maganarsu ba, ya shiga dawo masa a rai. Daga Ramadan har su Anna juyowa suka yi suna kallon faɗin, dan san ba su ji shigowarsa ba balle sallamarsa saboda tasowar iska hadarin da ke ƙaruwa. Fa, Ramadan ya faɗa da sauri yana miƙewa idansa akan mahaifin nasa. Me ya kawo ka gidan nan? Fa ya faɗa yana ƙoƙarin dakatar da Ramadan ɗin da ya miƙe da alamar ɗokin ganin mahaifin nasa da zumuɗin isowa gare shi, dan jikinsa har tsima yake. Fa ya sake buɗe baki zai yi magana, Fa ya dakatar da shi. Kar ka ce min komai, zo ka fita a gidan nan, zo ka fita yanzun nan. Yanda ya maganar babu wasa ya sake sa Ramadan duban su Bafi, kafin ya sake kallon Alhaji Bashir Taura. Fa, Ramadan, na ce ka fita a gidan nan yanzun nan, ba na son sake ganin wannan fuskar taka. Alhaji Bashir Taura ya faɗa a tsawace yana nuna ma Ramadan hanyar falon. Wata irin muguwar hajijiya ce ta fara ɗiban Ramadan, dan dama can shi baya son ihu. Musamman idan yana akan gaɓar ɓacin rai. Tuni ake samun matsala, kansa ya nemi juyewa, saboda tsananin yadda ƙwaƙwalwar kansa ke kasa ɗaukar tashin hankali mai shallake tunani. Lokacin da yana yaro idan hakan ta faru, an sha ce musu yana da aljanu ne masu ƙarfi sosai, sai dai ba su taɓa yadda ba, don su ba su cika ɗaukar irin waɗannan abubuwan da muhimmanci ba, kamar yadda kowa dai ya san ɗan boko. Sai dai hakan baya hana duk lokacin da wani abu ya faru, makamancin matsalar ta biyo baya. Anna ta zauna ta yi ta masa addu'a a ruwa tana shafa masa a kansa har sai ya samu nutsuwa sannan. Amma abun mamaki, zai iya yini yana ajiyar zuciyar wannan ɓacin ran, ko kuma ya yini a ɗaki yana bacci, sannan sai ya haɗa kwanaki 2 zuwa 3 bai yi magana da kowa ba, sai dai ya samu wajen ruwa ya zauna, ba kuma zai ci abinci ba, duk da kasancewarsa ma'abocin son abinci. Sai Anna ta takura masa shan abu mara nauyi kamar su fura, yogurt, fresh nonon shanu ko na raƙumi da makamantarsu. Dan yana tsananin son madara da dukkanin nau'inta a rayuwarsa. Bayan aurensa da Amna kuma idan ransa ya irin wannan ɓacin, yakan huce ne akan ta ta hanyar yin tarayya da ita yadda za ta jigata, har sai an kwantar da ita a asibiti. Abinka da sikila. Dan likitoci kan ce ko mai lafiya aka yi ma irin wannan kamun, babu shakka za ta ji a jikinta, balle Amna ɗin. A duk lokacin da fushinsa ya sauka yakan shiga damuwa idan ya kalli yadda ya fidda ta a hayyacinta. Akwai wani lokaci ma har sai da aka mata ɗinki. Tsabar lamarin Ramadan yana buƙatar addu'a. Amina kam tana jin jikin shigar Ramadan irin wannan yanayin. So biyu yana sa ta tana barin ciki. Da tana raye na tabbata da za ta ce hakan shine mafi girman tashin hankali a rayuwar aurenta da Ramadan ɗin. Shi yasa duk wani fushinsa take gujewa wanzuwarsa a karan kanta. Yanda ya fara juya kai jijiyoyin na tashi, da sama da ƙasa da maƙogaransa ke kaiwa da kawowa a wuyansa. Gashin kansa na mimmiƙewa, ya sa Bafi ya fahimci abin da ke shirin faruwa. Ya san Ramadan ba zai ce komai ba, don shi mutum ne mai tsananin tsoron saɓa ma iyaye. Shi yasa da ya dage ba zai dawo Naya ba a shekarun nan 5, abin ya ba su mamaki matuƙa, don duk rintsi baya ƙetare magana su. Da sauri Bafi ya girgiza Alhaji Bashir kai yana miƙewa, ya riƙo hannun Ramadan ɗin da ya fara ƙoƙarin ɗaga ƙafa, yana jujjuya kansa cikin tafukan hannayensa da ya riƙe kansa da su. Tuni idanunsa suka rufe rub, saboda wata irin baƙar hajijiya da yake gani a falon yana juya masa da wani irin shegen duhu. Babu abin da ke maimaita kansa a ƙwaƙwalwar Ramadan da zuciyarsa, sai Ramadan, na ce ka fita daga gidan nan yanzun nan, ba na son sake ganin wannan fuskar taka, da fa ya faɗa. Zan tafi fa, ba zan sake nuna maka fuskar nan ba, na yi alƙawari.
Shut up! Baffi ya faɗa da ƙaraji, shi ma yana katse Ramadan ɗin bayan ya fusgo shi ya zube a saman kujera kusa da shi. Juya Alhaji Bashir Taure a fusace ya fice daga falon. Shi kansa wani irin jiri-jiri ke neman fara ɗibarsa. Sai hakan yasa yake jin yana tafiyar ne kamar akan iskar da ke kaɗawa har zuwa sashen nasa. Bai sami Gimbiya Sa'ada ba, da alama ta je shirin bacci, da haka ya kwanciyarsa. Ko da ta shigo bayan kusan mintuna 30 da kwanciyar tasa bai motsa ba. Hakan yasa ta yi tunanin ko ya yi bacci ne, sai kawai ta ja bargo ta lulluɓa masa, bayan ta rufe wasu murafan windows ɗin don iska ta fara yawa. Washe gari. Da mamaki kowa ya tashi ya ga Ramadan a gidan. Sai dai a yanayin da yake na hawa saman dokin zuciya ya saka bakin yaran gidan rufewa rub. Don ko kallonsa kai ba ka so ka sake gani ba, fuskar nan tasa kamar za ta yi aman wuta. Gimbiya Su'ada ce kawai ya iya tanka ma tambayar ita ma a taƙaice, don ita firgita ma ta yi da ganin nasa. Har zuciyarta na raya mata ko dai da gaske Ramadan ɗin na da aljanu ne. Ko amsa ɗaya bata samu daga tarin tambayoyin da take jera masa ba, sai ma miƙewa da ya sanar mata cewar zai koma Amerika. Amerika? Da maimaita da yanayin ruɗani da tashin hankali. Ita da ke murna ɗanta ya dawo gare ta. Kuma kafin ta sake cewa wani abu ya yi waje, dan dama a ɗakinta ya same ta. Kasancewar ta duba an gama kammala shirya abincin karin kumallo na fa, ta zo don ta shirya, sannan ta je ta tada shi a baccin da ya ɗan koma na safe bayan dawowarsa daga masallaci. Har ya fice a sashen baki ɗaya bata dawo hayyacinta ba, dan da alama su martsaye ta yi kawai. Shiga mota mu je, Bafi ya faɗa idanunsa a kan Ramadan da ya fito daga sashen iyayen nasa a wani irin yanayi. Duk da alamu sun nuna ya yi wanka, ya canza kaya, hakan bai hana fuskarsa bayyana yanayinsa na jiya ba. Sanye yake cikin wani tattausan tishu yadi da ba sai an ce maka komai game da kallo ba, wajen hasashen irin kuɗin da ya lashe na sayansa da na ɗinkinsa. Duk da simple style ne a jikinsa, hakan bai hana bayyana tsadarsa da fitar ɗinkin ba a bisa kyakkyawar ƙirarsa ta mazantaka da ƙuruciya ba. Ga yadin baƙi, sai farar fatarsa ta sake haskawa. Babu alamar sumar kansa ta sami gyara yau, tsabar yadda take a hargitse. Sai dai hakan bai hana kyawunsa bayyana ba, har ma ya ɗauki hankalin wasu matan, ko da ba kowa ba. A tunaninsa airport ɗin za su je, kamar yadda ya sanar da Baffin yau zai koma bayan sun fito daga sallar asuba. Don haka babu musu ya shiga inda Malam Adamu ya buɗe masa kusa da Alhaji Hamid Taura, wato Baffi, a wata jiƙaƙƙiyar mota da ta gama haɗuwa. A tsammaninsa 'yan kayan buƙatarsa da ke cikin jaka an riga da an fido masa da su tuni. Sai da motar ta tsaya a harabar asibitin, sannan Alhaji Hamid Taura ya dubi Ramadan, wanda ke kwance a jikin kujerar ya rufe ido. Sai faman jan numfashi yake a gwame, alamar ransa har yanzu a ɓace yake. Sumar kansa yayi wa kallon sakan 10, ya sake ɗauke kansa. Ba tare da ya ce komai ba ya miƙa hannu a but ɗinsa ya ɗauko leda da ke ajiye da huluna a ciki, ya duba wanda yake zaton za ta dace da shigar Ramadan ɗin ya ɗauko. Dama shekaran jiya ya siye su domin Ramadan ɗin, sai dai ya manta su ne a motar, bai kuma sake shigar ta ba sai yanzu. Kari ya yi mata sannan ya ɗora masa akan hannunsa. Hakan ne ya sa Ramadan ɗin ya buɗe idanunsa da suka ƙanƙance suka canza launinsu. Saka hulan nan mu je. Bai ce komai ba ya ɗauki hular ya ɗora a saman kansa kawai ba tare da ya duba ko ta yi ba ko ba ta yi ba. Baffi ya ɗan girgiza kai, sannan ya riƙo hannunsa ganin zai fita. Ba tare da shi ma ya ce masa komai ba ya gyara masa ita, ta zauna ɗas kamar dama don shi aka yi ta. Sosai ya fito asalinsa na Bahaushe cikakke, wanka na ɗaukar jikin Ramadan kowane iri ne. Sai dai a duk lokacin da ya sa manyan kaya, yakan zama babban mutum da cikar kamalarsa ke fitowa a zahiri ga masu kallonsa. Sai ka ga ya yi maka wani irin kwarjini da ke saka mutane jin shakkarsa da ba shi girma ko da ba su yi niyya ba. Duk da ya fahimci asibiti suka zo bai tanka ba har suka shigo ɗakin da Rauda take jinya. Polis ɗin da shugaban ƙasa ya ba mu Alhaji Hamid Taura biye da shi kamar jela. Ko a da can da yake da ƙuruciya, Alhaji Hamid baya son bodyguards tare da shi, balle yanzu da tsufa ya masa kamun kazar koko, yake ganin rayuwarsa ƙiris ta rage masa. Baffi ne kawai ya sallama a zahiri, duk da ya san babu kowa a ciki. Ramadan kuwa akan leɓensa kawai yana biye da Baffin kamar dole. Ɗaki ne babba wanda ke ɗauke da komai na buƙatar mara lafiya ɗan gata. Sai nurse ɗaya da ke tare da Rauda da ta farka tun asubahin yau. Dan ɗazu dakto ya shigo ya mata duk abin da ya dace tare da duba ta, aka kuma bata abinci ta ci tare da magungunanta. Yanzu haka idanunta biyu tana kallon talabishin ɗin da ke ɗakin, inda ake nuna wani wasan sallah na yara da ya ɗauki hankalinta, yayin da nurse ɗin ke zaune tana faman latsa wayarta. Barkanku da zuwa, ranka ya daɗe, nurse ɗin ta faɗa cikin ɗan rawar jiki tana miƙewa zaune. Ranta fes kamar an bata kyautar kujerar Maka. Yau ga ta ga babban ɗan kasuwan nan da ya gawurta a ƙasar Naya da ƙetare a gabanta, tare da matashin maloniyan jikansa a gefensa. Dan fuskar Ramadan sananniya ce ga mutane sakamakon rawar da yake taka shi ma akan dukiyar tasu wajen juya ta da kuma nuna bajintar taimakon talakawa akan aikinsa na lauyanci. Babban abin da ya sake bayyana wa duniya fuskar tasa shine lokacin da ya rasa matarsa da ‘yarsa sakamakon shan guba da suka yi.
Dan labarin babu gidan jarida da rediyo da yanar gizo da bai zaga ba. Hatta da Rauda ta ga labarin, duk da lokacin tana JS2 ne a secondary. Dan idan bata manta ba, a lokacin har gulmar tsarin halitta da iya ɗaukar wankan Ramadan ta yi a ranta. Duk da kuwa a jikin jarida ta gani a wajen wata ƙawarta Rahama Salisu. Masha Allah, alhamdulillah ya rabbi. Bafi ya faɗa yana duban Rauda, murmushi na sake faɗar akan kyakkyawar fuskarsa. Murmushin ƙarfin hali ita ma ta yi masa, don haka kawai ita dai dattijan ya shiga mata rai. Abba, ina kwana? Ta faɗa da shashiyar muryarta tana satar kallon Ramadan da ko kallon ɗaya a cikinsu bai yi ba balle ɗakin. Tunda suka shigo ya jingina da bangon farkon shigowa, ya tura hannayensa a cikin aljihu, ya fito da wayarsa da ke tsuwa yana dubawa. Hakan ya sa Rauda bata ga fuskar tasa da kyau ba yadda ya kamata. Sai dai kamshin turarensa da yadda kayan suka zauna ɗas a halittarsa, ya yi mugun fusgar idanunta daga kasa barin kallonsa da son tuno inda ta taɓa ganinsa. Lafiya lau ‘yar albarka, yaya jikin naki? Bafi ya sake katse mata tunani a karo na biyu, yana kallon ƙafarta da aka yi mata hangin a cikin wani ƙarfe. Har yanzu a kumbure take sosai, abin tausayi. Alhamdulillah, na ji sauƙi Abba. Za dai ki ji ba da jima ba insha Allah. Allah ya miki albarka. Ya ci gaba da baki kariya a duk inda kika shiga a faɗin duniya. Allah ya share hawayenki, ya azurta ki da zuri'a ta gari, wadda za ta zama lullubin nagartacciyar inuwa ga ƙadarorinki. Hannu Rauda ta kai ta share hawayen da suka salalo mata, tana amsa a Bafi. Zuciyarta sai sake faɗaɗa take da ƙaunar tsohon. Magana da Bafi ya Ramadan ne ya saka shi ɗan matsowa gaban gadon, a karo na farko ya Rauda kallo guda, yana tura wayarsa a cikin aljihu, tare da ɗauke idon nasa da ya saka tsiga jikin Rauda tashi. Kafar ya ɗan kalla sai kuma ya watsa mata harara. Dan ajiya da ya karanta abin da ya faru kafin ya iso ƙasar, da kuma bayanin da ya masa akan yadda abin ya faru. Sai zuciyarsa ke raya masa akan wani dalili Rauda ta aikata hakan. Dan idan babu dalili babu yadda za a yi ta ba da jikinta a raunata ta saboda kakansa. Na farko ko dai akwai wani shiri a lamarin, ma'ana tana da alaƙa da makashin. Na biyu ta yi hakan ne domin kuɗinsu ko kuma wani abu makamancin hakan. Na uku tana da alaƙa da waɗanda suka halaka masa mata da ‘yarsa. Ramadan. Bafi ya ambaci sunansa a nutse, ganin kallon banzan da yake marauda a kaikaice. Fuska ya ƙara ɓata da jan ƙaramin tsaki a ransa. Har ya buɗe baki zai yi magana ya mai da abinsa ya tsuke, ganin Bafi ya ɗan ja baya, yana kai wayarsa da aka kira kunnensa da alamar amsawa. Tuni Rauda ta ɗauke idanunta daga kallonsa, saboda kallon banzan da ta ga yana binta da shi, ya sa zuciyarta yin ɗaci. Tana da haƙuri, amma tana da zuciya, sannan ta tsani wulaƙanci ko da daga wanda ya girme ta ne. A hankali cike da ƙasaitarsa da jin e ya isa, ya taka gaban gadon sosai fiye da farko. Ƙamshin turarensa sike wani sake sarɗaɗawa cikin hancin Rauda, yana keta jinin jikinta zuwa ɓargo, saboda ƙarfinsa da tasirinsa ga ma'abocin shaƙarsa. Ƙarfen gadon ya dafa saitin kanta, tare da rankwafowa har tana iya jin sautin numfashinsa. Ya saki wani siritaccen murmushi mai ɗauke da ma'anoni da yawa, daidai gaɓar da ya cafke ƙwayoyin idanun Rauda da mamakinsa ya sa ta ɗagowa ta kalle sa cikin nasa. Ki daina yaudarar su, ki kuma tabbatar musu da ke baƙar inuwa ce. Idan kika yi wasa da gargaɗi na kuma, ni zan zame miki baƙar inuwa da sai kin gwammaci rana da ni. A kausashe furucin ya fito daga harshen Ramadan, cikin ƙasaitaccen muryarsa mai faɗi da kauri, ya shiga dodon kunnen Rauda. Da a ce ba kusa yake gab da kunnuwanta ba, ita da kanta za ta ce ƙarya ne ba shi ne ya faɗa ba. Don duk wanda ya ga yanayin nasu, zai ɗauka wata magana ce mai daɗi a sanadin tausayawa. Kafin ta iya ce masa wani abu ya fincike idanunsa daga cikin nata cike da tabbatar da gargaɗinsa. Ya ɗan dubi Baffu daidai yana ɗagowa ya miƙe akan ƙafafunsa da kyau. Ganin Baffin su yake kallo sai ya sakar masa murmushi yana ɗan kai hannu ya shafo ƙeyarsa. Tabbas wani abu da Ramadan bai ka a ransa ba a wannan gaɓar, shi ya shiga ran Baffi a bazata. Dan tun a daren jiya yake cuɗa da kwancewa wajen laliban neman hanyar da zai kwatanta ma Rauda da iyayenta alkhairi, amma sai ya gagara samuwa. Dan gani yake kuɗi, gida ko makamantansu, dan ya ba ma Rauda bai biya ta ba, saboda ita ransa ta fansa. Sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya haska masa wata hanya da yake ganin ko bai saka mata ba, zai kwatanta kusanta ta a gare shi, har ya samu alkhairi daga alkhairinta a cikin zuri'arsa. Ya saki wani ƙasaitaccen murmushi yana kai hannunsa kan kafaɗar Ramadan, ya ɗan bubbuga cike da salon manya, irin abu ya musu daɗi. Lallai sun dace, ya ayyana a ransa yana duban Rauda da ta kauda kanta gefe. Zuciyarta na lugudan daka daga kausasan kalaman Ramadan da zuciyarta ta kasa mafashin baki. Nan ma sai Baffi ya fasara kauda kan nata da tunanin jin kunya, duk da bai san wani furuci jikan nasa ya furta a gare ta ba. Lallai fa, wannan shine ana dara ga dare yayi. Yo kai Baffi banda abinka, an yi gabas kayi yamma, ai tafiyar da bambanci. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.